Muhammad ya shi na Bauchi, Rabbi ya kara ma imani.
والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآله محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, muna maraba da kowa da kowa dawowa daga hutu kenan ko daga zaman juyayi na istishhadi Sayyidu Shuhada Imam Husaini alaihi salam. Allah ta'ala ya nauye mizani, Allah ta'ala ya mana shaida. Mun kafin a je hutu ɗin, karatunmu na ƙarshe ya kasance ne daga shafi na 45, aka zo aka kwana a shafi na 46, wato wani irin kwanan daji aka yi, domin shi karatu ran nan ɗin an ƙarasa babin da ya gabaci wanda ake ciki ne yanzu. Mun daɗe muna karatu a cikin fasalul thani fi da kitabil aqaid. To aka kammala shi kafin mu je hutu, sai aka shiga fasalul thalith mai magana akan aqallu ma yajibu itikaduhu. Mun ɗan yi karatu cikinsa, muka kwana a shafi na 46, jumlar farko. Za a tashi akan jumla ta biyu ko paragraph ta biyu. Wala Allah mu ɗan koma domin fahimtar karatu ne, mu sake ɗaukowa daga kan farkon babi ne, fasalul thalis kenan, fasali na uku, aƙalla ma yajibu itikadu. Muna magana ne akan abin da ya shafi itikadi, abin da mutum yake kudurtawa a zuciyarsa, sa'annan ya furta da baki, sa'annan gabaɓunsa su aikata, shi ake kira itikadi. To akwai aƙallansa, ma'ana kenan yanzu menene za a ce idan mutum ya itikadi da shi to yanzu ya ishe shi, ba sai ya zamo malami a babin akida ba. Misali da yake cewa kala hujjatul firka annajiya nasirul haqqi wa din Muhammad bin Hasan at-Tusi taba tharahu. Ja wannan malami wanda ake masa lakabi da hujjatul firka najiya, shine ake kira nasirul haq wa din, mai suna Muhammad bin Hasan at-Tusi, Allah ta'ala ya daɗaɗa makwancinsa, yana cewa aƙalla ma yajibu itikaduhu alal mukallaf huwa ma tarjamuhu qawluhu ko qawlu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Yace mafi ƙarancin abin da mutum zai itikadi da shi a babin itikadi, wato shine mukallafi kenan, kuma ya zama na wannan ya isar masa, shine ma tarjamahu qawlu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shine bayanin da ko fassarar da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah take ɗauke da shi. Idan ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya kuma san abin da ya faɗa, to wannan ya isa masa. Inda zai mutu, to ya mutu mumini. Wato kawai da ya tsaya akan wannan, ya mutu mumini. Ba lallai sai an zo an tsaye shi an ce to ka kama da sifofin Allah zatiyai, ka kama da sifofin Allah kaza kaza kaza, abin da ake karantawa a abin nan a itikadi ba ko a abin nan a ka'id ba. In dai ya san wannan, ya shaida da wannan, ya kuma san abin da ma'anar ta kunsa, shi kenan ya wadatar wa mutum. Shi yasa ma idan mutum ya zo shiga musulunci, ana gaya masa wani abu ne sabanin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, yawa sai a gaya masa. In an gaya masa, to duk harshen da yake ji sai a fassara masa da wannan harshe ne.
Yanzu da ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to yanzu kana nufin ko kana cewa ne ka shaida da cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma bautan nan da za ka yi, to manzonsa wanda ake kira Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi, to shi ya zo da bayanin wannan bauta. Shi ne ma'anan Muhammadu manzon Allah ne. Shi yasa kamar misalin Kirista za a musulantar da shi, to sai an kore masa abin da da can yake itikadi da shi. A itikadin Kirista, Annabi Isa Allah ne. Sai an ce masa Annabi Isa ba Allah ba ne. Sukan ce Jesus is Lord. To sai an ce masa Jesus ba Lord ba ne, Lord Allah ne ba wani kwara ɗaya. Idan suka ce Lord suna nufin Ubangiji, Ubangiji kwara ɗaya ne, shi ne Allah Ta'ala. Saboda haka za a ce masa idan ka ce la ilaha illallah kana nufin yanzu babu wani Ubangiji in ba Allah ba. To sai kuma ka ƙara da cewa Annabi Muhammadu manzansa ne, ma'ana kenan shi ya zo da sako daga wurinsa. ثم إذا صدق الرسول فينبغي أن يصدقه في صفات الله واليوم الآخر وتأييد الإمام المعصوم. Yayin da ya gaskata Allah, ya gaskata manzo mai tsira da aminci, tunda ya yarda cewa bayan la ilaha illallah ya yarda cewa Muhammadu Rasulullah, to yanzu wurin gaskata cewa manzon nan manzon Allah ne, to yanzu ya kamata fa yanbaghi an yusaddiqa fi sifatillah, yanzu ya hau kansa dukkan bayanan da manzon ya zo da shi akan Allah Ta'ala, to sai gaskata manzon. Idan manzo ya ce Allah Ta'ala baya sama, baya ƙasa, bai da makani, shi ba gangan jiki ba ne, kaza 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 kaza, to yanzu ya hau kan shi bawa ya gaskata manzon nan wato a wannan kauli nasa. Wal yawmil akhir, haka idan manzon nan ya yi magana kan ranar lahira, ya ce rayuwa gida biyu ce, bayan wannan rayuwa ta nan duniya to kuma akwai rayuwa ta gidan lahira. A wancan rayuwa a nan ake aiki, can kuma ake girban abin da aka aikata. Kuma a can ake da wuta, ake da aljanna, can za a yi hisabi, duk suna daga cikin ababen da suke da alaka da ranar lahira. To idan bayanan da manzon ya zo masa da shi akan lahira, to dole ya gaskata shi. Wa ta'yinul imam al-ma'sum, idan manzon nan ya zo ya ce masa, to kuma bayan ni, to kuma akwai halifofi guda ayyanannu guda 12 waɗanda su za su zama halifofi a bayana, to shi ma dole ya gaskata shi. Duk zantuttuka ne na manzo ai, al-khulafa'u min ba'di 12. To dole ya gaskata manzon nan ana. Yace alaihi al-Qur'anu min ghairi mazidin wa burhan. Duk wannan abin da muke ambata ko kuma dukkan abin da manzon nan yake gaya masa, to ababe ne wanda Qur'ani ya zo da su, kuma ba tare da akwai wani ƙari ko rage ba. Duk abin da muka ambata na nan, to Qur'ani ne ya zo da su, amma kai kana ji na ta bakin manzo mai tsira da aminci. To ya ƙara da cewa amma fi sifatillahi fa innahu hayyun qadirun alimun muridun mutakallimun laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. A wurin sifofin Allah madaukakin sarki, akan gaya wa mutum cewa shi Allah Ta'ala hayyun mai rai ne, qadirun mai iko na kan komi, alimun masani ne, muridun yana da irada, mutakallimun yana magana, ma'ana mai zance ne shi ba bebe ba ne, laisa kamithlihi shay'un, kuma babu wani abu wanda ya kama da Allah Ta'ala. Musamman wannan magana ta ƙarshe, ta kusan ƙarshe, laisa kamithlihi shay'un. To wannan yana da amfani ƙwarai da gaske duk lokacin da ka fara samun wani tashwishi a abin nan, a zuciyanka. Wataran shaidan yakan yi ƙoƙari ya zo sai ya ta ƙoƙarin siffanta maka shi Allah Ta'ala. To shi Allah Ta'ala laisa kamithlihi shay'un, domin duk abin da zai iya faɗowa maka na sifa, to za ka yi ƙoƙari ka bashi, wato kenan jasad, za ka yi ƙoƙari ka bashi gangan jiki. To duk kuwa abin da ka bashi gangan jiki, to yanzu dole zai zama ne yana kama da wani abu. To sai aka ce maka laisa, sai Qur'ani ya ce maka laisa kamithlihi shay'un, shi Allah Ta'ala bai kama da komai.
Yanzu kamar ana share maka duk wani tunani ne na ƙoƙarin ba ma Allah ta'ala wata sifa. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi Allah ta'ala sami'un ne, mai ji, basirun kuma mai gani ne. Wannan yanda Qur'ani ya zo maka da shi, to ta hanyar manzo dole ka gaskata shi akan haka. Wa amma fil akhirah, game da batun lahira kuwa, fa bil imani bil janna wan nar was sirat wal mizan wal hisab wa shafa'a wa ghayriha. Dukkan abin da Qur'ani ya zo maka da shi ta hanyar manzo tsira da aminci game da lahira, kamar abin da ya shafi aljanna, cewa idan an mutu to gidaje guda biyu ne. Bayan an yi hisabi, to aka mutane suka rabu gida biyu, wasu su shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki, wasu kuma wal iyazu billah su shiga wuta, Allah ya tsare mu. To batun imani da aljanna da wuta na daga cikin abin da Qur'ani yake kawo ko zai yake kawo maka game da lahira. Wa sirati wal mizan, haka kuma yana maka magana kan sirati da kuma mizani. Sirati shine wannan gadan da ake cewa akan bi kanta kafin a shiga aljanna. Allah ta'ala na cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Babu wani mutum wanda yake kenan zai shiga aljanna face ya bi ta kan wannan sirati. Kuma wannan ya zamo tabbataccen abu ne, abin tabbataccen hukunci na a wurin Ubangijinka. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Illa iyaka hai'an da za a ƙetare sirati da shi ne sha bamban. Kowa gwargwadon aikinsa, gwargwadon yadda zai ƙetare sirati. Wani rufe ido zai kai kafin ya buɗe, wato kamar kiftawa da buɗewa ido ya tsallaka. Wani kamar walkiya kawai za a gan shi kawai wanne kawai ya wuce ya tsallaka. Wani zai zo da gudu ya wuce, wani zai zo da tafiya ya wuce, wani a tafiyar a hankali a hankali saboda kar ya goce. Ana cewa gada ne wanda yake abin siriri sosai, sannan kuma sirantakan na ɗauke da kaifi kamar a ce reza. Wani an ce da ja da ciki, wani haka dai da ja akan mazaunayya, wani kowa dai da gwargwadon aikin mutum, kamar yadda a kadiya na zaman kabari yake, inda yake ake tajsimin a'mal, ake mai da ayyuka su zamo gangan jiki. To haka abin nan shi ma yanayi na ƙetare sirati yana da alaƙa da ayyukan mutum. Mutumin da ya zo ya zama mutumin kirki a rayuwa ta duniya, to ƙetare siratin nan zai zama wala Allah ba zai san lokacin da ya ƙetare ba. To wannan amma dai al'amarin na nan, saboda haka dole mutum ya yi imani da shi. Wal mizan, da kuma mizani shine sikelin auna ayyuka. Na'am, akwai zantuttuka daban-daban akan yaya auna ayyuka suke. Mana cewa sikeli ne mai kafaɗu biyu, akwai gefen da ake ɗora ayyuka munana na mutum da kuma gefen da ake ɗora ayyuka kyawawa. Saboda haka sai a ga wanne rinjayi wani, wanne ne ya rinjayi wani. Akwai abin ma'auni da ake cewa spring balance. To abin nan kamar wannan, wanda shi spring balance mai guda ɗaya ne, shi wannan mai abin nan fuka-fukai guda biyu ne. Saboda haka za a ɗora kyawun ayyuka ana ɗora munanan ayyuka a nan. Wanda ya rinjayi wani, to shi ne hukuncin mutum. Wannan a wata fasara. A wata fasara kuma ana cewa mummunan aiki kwata-kwata ma ba a bashi ibra, ba a bashi lura gobe kiyama, ba ma mai kula da shi. Wal waznu yawma izin al qist, nauyi ko ma'aunayya gobe kiyama, to ayyukan gaskiya ne, ayyuka ne, ayyuka da suke da kyau ne. Saboda haka shi mummunan aiki ba ma wanda zai ma bashi kula. To yanzu batun hiffa da rashin hiffa, batun nauyi da rashin nauyi, yanzu daga Abin da kyakkyawan aiki mutum ake magana. Idan abin nan kyakkyawan ayyukan mutum suka yi nauyi, to ma'ana kenan yanzu yana cikin masu rabo. Idan kuma suka yi rashin nauyi, yanzu bai taɓuka komai ba kenan. Ala ayyi halin, na iya ɗaukan kowane bayani gwargwadon yadda malamai suka fassara ayoyin Qur'ani. Amma dai ayyuka kala biyu ne gobe kiyama, da munana da kuma kyawawa. So dole mutum ya zama da kenan ya yi imani da wannan gwargwadon da Qur'ani ya zo da shi. Hakan nan wa shafa'a wa gairiha, da kuma ceto. Akwai ceto gobe kiyama. Idan ka ji mutum na inkarin ceto, to wala Allah baya daga cikin wanda za su samu ceton. Akwai ceto gobe kiyama. Ɓangarorin mutane da yawa za su yi ceto gobe kiyama. Shahidai suna ceto, ana ba su ceto ɓangaren dangin uwa da ɓangaren dangin uba. Ana cewa 70 70, mutum 70 ne, a 70,000 ne, a abin da Allah ta'ala ya ga dama. Ana cewa jirajirai da suka rasu suka bar iyayensu cikin bakin cikin rashin ganin su, sun girma tare da su, su ma ana ba su ceto gobe kiyama. Ba ma mutane ba, sannan manzo rahama na ceto, a'immatul masumin suna ceto, salihan bayi duk dai. To sannan kuma akwai wasu ababe kuma da suke ceto wanda ba mutane ba, misali kamar Qur'ani akan kansa yana ceto, wasu suwar wasu lokuta mu ambata nan suna ceto, kamar mun taɓa ambata magana akan abin da ya shafi suratul Rahman, cewa gobe kiyama sura Rahman dai mutum ya lizanci karanta ta, to za ta zama masa mai ceto. An ce za ta, lokacin da mutum yake ta fama yana ta tsoron inda zai samu kansa, to sai ta koma, sai Allah ta'ala ya maida ta saurayi mai kyau. Shikenan, idan mutum, yayin da mutum yake cikin wani hali, to sai saurayin ya zo, sai ya shiga gabansa, sai ya ce, "Zo mu tafi." Sai kai kuma saurayi, daga ina kake? Ce, "Kai dai ka zo mu tafi mana." Shikenan sai surar ta wuce da shi zuwa wurin Ubangiji. Allah ta'ala ya ce, "Suratul Rahman, me ke faruwa?" Sai ta ce, "Na zo da wani majibinci na ne, na zo nema masa ceto." Sai Allah ta'ala ce, "To je ki, an baki cetonsa." Shikenan, saboda haka sai mutum ya zama na kenan ya samu ceto ita wannan sura ta Rahama. So kaga akwai fuskoki na ceto da yawa gobe kiyama. Kaji mutum na cewa babu ceto, to shi ne yake abin ƙoƙarin hana kansa wannan ceto ne. Yace wala yajibu alayhi an yabhatha an haqiqati sifat wa anna al-kalam wal ilma wa ghayrihima hadithun aw qadim. Ba a ɗora wa mutum cewa sai ya yi bincike akan hakikalin sifofin Allah ta'ala ba. Can mun karanta cewa amma fi sifatin lahi fa innahu hayyun qadirun alimun muridun mutakallimun laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul alim. Aka ce kawai mutum ya yarda da su akan plan bayanan su haka, cewa Allah ta'ala rayayye ne, mai iko ne, masani ne, yana zance da makamantansu. To wayannan sifofin da yake cewa ba a dora wa bawa ba, wala yajibu alai an yabhatha fi haqiqati sifat, ba a dora ma bawa sai ya bincike ya gano haƙiƙanin sifofin Allah ta'ala ɗin nan. To yanzu misali da aka ce abin nan shi mutakallim ne, yana zance, to yanzu sai ka je kana cewa, to yanzu yaya Allah ta'ala ne yake zance? Saboda kai a wurinka ka san yadda ake zance, wala Allah ka ce to zance dai ana yi yana fitowa ne daga baki, kuma a bakin nan tsakanin abin nan harshe da haƙwara. To duk wannan ba a dora maka bincike akan to yayin da aka ce Allah ta'ala yana zance na yaya ne yake yin zancen ba, ba a dora maka wannan ba. Wal ilma, da aka ce Allah ta'ala alimun ne, sai ka zo kana cewa to ya ne ilimin nasa? Ba a dora maka ba. Wa gairihi ma, da kuma wasu sifofin wanda ba ambata ba. Ko kuma a ce maka hadithun aw qadimun, da aka ce Allah ta'ala na zance, to zancen Allah nan kadimi ne ko hadisi ne? Da aka ce shi yana da ilimi, to ilimin nan nasa hadisi ne ko abin nan ko kadimi ne, hadisi ne ko kadimi ne? Kamar yadda aka yi ta fama lokutan Sashen sarakuna Abasiyawa game da kadimanci ko hadisanci na Qur'ani. Wato yanzu da aka ce Qur'ani zancen Allah ne, maganar Allah ne, to yanzu maganar Allah nan sai yanzu sai a ce shi Qur'ani yanzu halittacce ne ko kuma kadimi ne, tunda maganar Allah ta'ala ne? Idan ka ce halittacce ne, to yanzu kana cewa to yanzu shi kafin a halicci Qur'ani, to yanzu babu wannan zance na Allah ta'ala. In ka ce hadisi ne, to yanzu Qur'anin nan ba a yi wani lokaci wanda aka ce yanzu an saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa duniyar sama, manzo ya haka dai. Menene abun kawai an ce maka Qur'ani zancen Allah ne, bai wadatar ba? To mene sai ka damu da cewa to yanzu da aka ce zancen Allah tuntuni dama yana nan tare da Allah, ko daga baya aka same shi? Jadali kawai shine jadal, abin da ake kira jadal, wanda a lokacin har an riƙa yanke hukunci wa malamai, dole malami ya ɗauki wannan mazhaba, ya ɗauki mazhaba ɗaya. Idan ka kuskura, idan sarki yana kan mazhaban cewa Qur'ani kadimi ne, kai kuma malami kace Qur'ani ba kadimi ba ne, to zaka kare rayuwanka gidan yari, za ka kare rayuwanka gidan yari. Idan malami ya ce Qur'ani, sarki ya ce Qur'ani hadith ne, ba kadimi ba ne ba, kai kuma malami ka zo ka ce a'a, kadimi ne, to nan ma yanzu za ka kare rayuwanka gidan kurkuku. Haka aka riƙa yi. To wannan ba a dora ma bawa wannan ba. Bal law lam tahdiru hadhihi bi balihi wa mata, mata mu'mina. Kai mukaddara ma cewa duk ma batun cewa to yanzu da aka ce Allah ta'ala abu na mutakallim, ya yake zancen sa, Allah ta'ala alimun, ya ne sanin sa yake, to wannan bai ma taɓa faɗowa maka ba. Kaifiya na yadda yake zance bai ma taɓa faɗo maka a zuciya ba. Kai dai ka ji an ce Allah ta'ala rayayye ne, mai iko ne, mai zance ne, ka yadda da haka. To idan ka mutu a haka, mata mu'mina. Abin da yake so ya kawo abin da ya kai mutane zuwa gare shi yana magana da dama kan aƙalla ma yajibu itikadu. A babin itikadi, menene mafi ƙarancin abin da ya kamata a ce mutum ya itikadi da shi? To in kai sai ya ce maka aƙalla abin da ya kamata ka imani da shi ne ma tarjamuhu qawlu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, abin da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ya kunsa, to shi ne yake ta maka bayani. Fa in ghalaba ala qalbihi shakkun aw ishkalun, fa in amkana izalatuhu bi kalamin qaribin min al-afham fa dhaka, wa in lam yakun qawiyan inda al-mutakallimin wala mardiyan fa dhaka kafin, wala hajata ila tahqiqi dalil. Idan ya zamana wannan kokonto ko shakku ko wayannan tunani na ya Allah yake da aka ce shi kaza ɗin nan, sai ya zamana ya faɗo maka akan zuciyarka, to idan za ka iya kauda shi, fa in amkana izalatuhu bi kalamin qarib, idan za ka iya kauda shi cikin sauƙi, min al-afham, wato kenan daga sauran abin nan tunani da kake fama da su, za ka yi fidda shi, to shi kenan ya yi wannan kuwa. Wa in lam yakun qawiyan inda al-mutakallimin, ko da misali hujjan da ka dogara da shi wurin kore wannan ba hujja ba ne a wurin mutakallimin. Mutakallimin su ne abin nan masana masu ƙoƙarin kare hujjoji na abin aƙida da dalilai na abin na hankali da kuma na nasi naƙali, nasi aƙali da nasi naƙali. To ko da kai abin da ka yi amfani da shi wurin kore wannan bai abin nan ba karɓe ba ne a wurin su. Wani lokaci mun ba da wani labari a nan ko cewa wani malami ne a Sudan, sai yana karantar da aƙida a masallaci. To sai yake cewa a cikin karatun sai yake cewa yana da hujjoji ɗai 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 har guda 1000 wanda suke tabbatar da samuwar Allah ta'ala, wujudiyya na Allah ta'ala. Yana da hujjoji ɗai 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 har guda 1000. To shine sai wani makaho, shi kuma yana zaune can baya, ya ji shi, wani tsohon makaho. Ta yi sai da yake tauna karatuka abin da bai dame shi ba, amma da ya ji wannan sai ya taso ya zo gaba, ya zo inda yake. Sai ya ce, kace kana da dalilai Ɗaya har guda 1000 wurin samun kan samu Allah ta'ala, ya ce masa. To ka gani kuma dalili ɗaya tak nake da shi kuma ya ishe ni. Ya ce ka san abin dalilin da ya sa har sai da ka nemi hujjoji 1000 wajen tabbatar da samu Allah ta'ala? Ya ce masa da saboda kana da shakku ɗaya ne har guda 1000 ne. Shi yasa dole kowane shakka sai ka saba masa hujja, sai ka saba masa dalili. In ba da haka ba, an ce maka Allah ta'ala, hankalinka ya kama maka cewa Allah ta'ala na nan, samu abin yana nan a saha na wujudiya, domin ba zai taɓa yiwuwa mutum ya suranta ya yi abin nan tasawurin cewa ba Allah ta'ala. To wannan hujjar ta wadatar wa mutum, ba sai aka je ana cewa to ai kazan nan da yayi kaza, kazan nan da a irin wannan da sai kuma a je inda yanzu kuma ba za ka iya gamsuwa da wannan hujjar ba. To kuma yanzu sai ka samu shakku a kai, to anya Allah ɗin ma kuwa yana nan? To shi ne yake cewa ka kau da wannan shakkun da kan faɗo maka, wa in lam yakun qawiyan inda al-mutakallimin, ko da kuwa hujjanka na kau da wannan shakku din ba karɓaɓɓe ne a wurin malaman mutakallimi, wala mardiyan, kuma ba su yarda da shi ba, fa zaka kafin, wannan ya isar maka. Wala hajata ila tahqiqi dalil, ba sai baka bukatuwa zuwa ga wai abin da kai tahqiqin, wato kenan dalilin ka na cewa abu kaza ne. Kamar shida ne? To shi kenan, mun yi muraja'a kenan. Ma tashi akan fa inna dalila la yatimu illa bi dhikril shubha, paragraph na gaba kenan insha Allah. To ai haƙuri ba mu iso da wuri ba. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد.